To bayan ka shiga wannan gurin da ka sanya Gmail da kuma password, sai ka sake maimaita password ɗinka, sai kuma invitation code za ka gani a ƙasan nan. Gashi nan, ba sai ma ka cire ba, kawai za ka bar shi a nan gurin, za ka gani direct idan ka taɓa link ɗin a description ɗin bidiyo. Kana sanyawa sai ka danna registration. Kawai zai nuna maka confirm, sai ka danna next. Idan ka ga dama ka bibi bayanan su nan domin samun wannan knowledge sabida abin da suka ɗora a kai. To mu yanzu ba ta shi za mu tsaya ba. Kawai za mu yi gaba gaba ne nuna muku yana abin, ba za mu dawo baya. Gashi nan yanayin income ɗin da aka dinga samu da abin da zai dinga dama. Bari mu skipping ɗinsa mu shiga ciki. To network fa sai yake ba mu wahala. To nan gurin dai in kai inviting ɗin mutane ne za su dinga baka spinning ɗin nan da link ɗinka. A farkon shigowa ma suna baka spinning, sai mu taɓa shi. Mu ga me za mu samu. Allah sa mu samu $5. Wow, to mun samu $0.98. To sai mu danna skipping. To da farko dolen dole sai ka yi recharge deposit a cikin wannan site ɗin kafin ka iya samun kuɗi da shi. Dolen dole sai ka yi recharging. To ga wani guri da aka sama recharging, sai ka taɓa shi nan gurin. Idan har kana da ra'ayi kenan. Za ka iya amfani da TRC20 ko kuma TRS ko kuma BEP20 ko kuma BNB ko kuma BEP20 na USDC. Ya rage wa naka zaɓi. To a ƙasan nan sun ce minimum abin da za ka yi deposit ba su rubuta ba. Amma cikin minti 3 ne yake sauka. Gashi nan dai a nan gurin copying address TRC20. To ba su faɗi adadin abin da za ka turo ba, amma staking ɗin da ake buƙata, ana buƙatar kai staking ɗin $12 ne. Ko $10 ne, bari mu koma baya mu je mu duba. Saboda kun san yanzu mu ma dukan mu da kuɗin sabbin shiga ne. Bari mu yi back. Mu zo wajen staking ɗin. Mu yi skipping. Gashi nan. Minimum abin da za ka turo, ka turo $13 domin za su iya charges ɗinka exchange da ka turo, sannan kuma $12 za ka yi wannan ɗinsa, wannan staking ɗin. Nan gurin ƙasa nan iya adadin abin kwanakin da za ka sa kenan. Gashi nan ka danna haka kwana 365, kusan tsawon shekara kenan. To mafi inganci ka bar shi a kwana 30 ɗin. Ka dinga samun income ɗinka. Idan ka sa a 24 hours ga abin da za a dinga baka, percentage ɗin abin da za ka samu kenan a cikin adadin kuɗin da ka sa. Nan kuma wajen income ɗin nan akwai ɓangaren referral da kuma wannan ɗinka. Wannan bari mu koma horizontal line guda uku nan mu taɓa. Wajen link referral program nan za ka ɗau link ɗinka, sai kuma history. Sai ka shiga history domin ka karanta bayanansu da dai sauransu. Already sai program ɗin nan wajen link ɗinka. Gashi nan. Sai ka kwafa ka tura wa abokananka, ka faɗa musu yadda za su yi. Na san da yawanku sun saba harkan platform, kuma da akwai wanda suka saba harkan staking da yawa da dai sauransu. Complete kamar wancan site da muke staking a cikinsa, wancan wallet, in ba ku manta ba, to shi ma ire-iren wancan ɗin ne. Wanda yake da ra'ayin ne yana a description sai ya je jarraba. To amma fa a yi amfani da risk management, magana ta gaskiya. Please ku yi amfani da risk management ɗinku. Kar ka gaje ka sa kuɗi sun gudu sun baka, kuma ka zo ka dame ni ka ce wai na nuna ma hanya da ba daidai ba, me ba. A'a. Mu ma kanmu da muke wannan harka muna risk management.